Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Saifuddin na marubuciya Fili Giro, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ai kuwa da mamaki Umman Kedi ke kallon mom ɗin Saif, sannan ranta a ɓace ta ce, "Masifaffiya. Masifar taki kuma kika zo zaki yi ta a nan, ko kuma kin zo zaki kashe ta ne iye?" Ta kama hannun Zara ta kai mata ita ta ce, "Ga ta ki kashe ta, in san cewa ke cikakkiyar mara hankali ce mai lasisi." Mom ɗin Saif da ke kallon ta ce, "Ko me zaki kira ni in dai akan ɗana ne ba zan damu ba. Amma ina so in gaya miki, idan har na sake ganin ta a karo na uku tare da ɗana, dai ku nemi wata 'yar wallahi. Babu kuma abin da za ku iya yi. Idan kuma kin yi gardama, mu zuba ni da ku shege ka fasa." Daga haka ta fita daga ɗakin duk ranta a ɓace ta wuce Abban Kedi da isowarsa kenan ƙofar ɗakin zai shiga. Ya bi ta da kallo kana ya ƙarasa daga ciki yana kallon su Umma. Ya ce, "Lafiya? Me kuma ya kawo ta gidan nan?" "Ɗanta ta biyo. Ɗanta ta biyo mana." Umman Kedi ta bashi amsa tare da kama hannun Zara da ke ta kuka. Suka fita daga ɗakin har Nadiya. Abban Kedi ya bi su da kallo kana ya juya gun Sef ya tsaye yana kallon Sef da ya zauna kan gado tare da dafe kanshi. Irin cikin damuwa ɗin nan. Nan ya ƙarasawa kusa da shi ya zauna ya dafa shi a hankali. Sef ya ɗago idonsa da suka yi jajir kuma cike tab da ƙwalla. Muryarsa na rawa saboda ɓacin rai da kukan da yake ji. Ya ce, "Abba, ni kan wace irin uwa ce wannan na haɗu da ita? Don Allah ka sa a ɗaure ta, don wallahi na fahimci ba hankali ne da ita ba. Za ta iya kashe Zara da gaske take." Abban Kedi ya ce, "Tabbas kuwa, amma kai ne ka sa hankalin nata ya gushe, kuma kai ne za ka iya dawo mata da hankalin nata." Da kamar mamaki Sabe ya ce, "Kamar ya Abba? Nabita kake nufi ko kuma na rabu da Zara, wanne kake nufi a ciki?" Abban Kedi ya ce, "I, dama ita Zara." Ya ce, "I, dama ita Zara kun rabu." Da sauri ya ce, "No Abba, Zara har yanzu matata ce, wallahi a bisa kuskure na rubuta mata saki. Kuma ya isa, ba sai ka sake maimaita min bayanin da na ji ba. Na ji komai na kuma fahimci iya inda kake da laifi. But still Zara ba za ta koma maka ba, saboda a cikin bayanin da aka yi min da akwai inda na fahimci lalle ba son Zara kake yi ba. Wataƙil shaƙuwar zaman da kuka yi ne yasa duk ka bi ka damu kanka da rabuwar auren. Ko kuma jin ita wace ce a gun Umma yasa duk ka ji idan kuka rabu baka kyauta ba, shi yasa kake son a mayar da auren ko?" A sanye Yusuf ya ce, "Ba haka ba ne Abba." "To yaya ne?" "Ina son cika Abba burinsa ne," ya faɗa cikin maraicewa. Abban Kedi ya ce, "Ka gaya min gaskiya. Ka gaya min gaskiya, rasuwarsa ce ta sa kake son cika masa burinsa, ko tun kafin ya rasu ne kake son ganin ka cika masa burin nasa?" Sab ya ce, "I, tun kafin ya rasu." Abba da ke kallon sa ya ce, "Me yasa za ka yi min ƙarya Sab? Bayan kafin na tambaye ka sai da na ce ka gaya min gaskiya." Sab ya ce, "Abba, gaskiya na gaya maka wallahi." Abba ya girgiza kansa ya ce, "Wannan rayuwar da ka ɗauko kanka san bata dace da kai ba Sab. Idan har gaskiya ka gaya min, me yasa to har abban naka ya rasu ba abin da ya taɓa shiga tsakaninka da Zara?" Da sauri Sab ya kalli Abban Kedi sai kuma ya sunkuyar da kansa ƙasa ya shiru bai ce mishi komai ba. Abban Kedi ya ce, "Kuma ba haka ba ne, da akwai wani abu." A hankali sai bai girgiza kansa ya ce, "Babu." Abban Kedi ya shiru yana kallon sa, can ya jinjina kansa ya ce, Saifuddin kenan. A haka ne to kake da burin samarwa abban naka farin cikin sa, har kana faɗin zaka mai da aurenka da Zara bayan kula ta ma baka iya yi? But shi kenan dai, yanzu abin da nake so da kai, daga yau ka ɗauke kafarka da zuwa gurin Zara, don babu zancen mai da aurenka da ita. Ka bar Jamil da ke son ta ya ci gaba da zuwa gurinta har Allah ya sa su sasanta tsakaninsu sai su yi aure." A rikice Saifuddin ya kalli Abban da ya ji zancen nasa kamar saukar guduma. Muryarsa na rawa ya ce, "Abba, me yasa? Dan Allah ka yi haƙuri. Zaman da muka yi a baya san ba irin shi za mu yi ba. Yanzu wallahi cike nake da burin samarwa da Abba farin cikinsa." Abban Kedi ya ce, "Na gama fahimtar ka Saifuddin. Kana cutar da kanka kana faɗan abin da faɗa kawai kake, ko an barka ba za ka iya aikatawa ba. Abin da kawai nake so da kai shine ko kaɗan kada ka yi wasa da yi wa abbanku addu'a.
Dan abin da ya fi buƙata kenan a gurinka yanzu. Mahaifiyarka kuma ina so ka yi haƙuri ka cire komai a ranka kai mata biyayya. Dan san ban gaya maka halinta ba, dan ka tsane ta. Sai nan ina tsoron kar wata manufa ce ya sa ta zo za ta tafi da kai. Shi ya sa na gaya maka haka. Dan ko da ta tafi da kai ɗin, za ka iya kare kanka daga sharrinta. Amma a inda na fahimce ta, ba da nufin cutuwa ta dawo gare ka ba. Ƙauna ce wacce idan ba binta kai ba, hankalinta ba zai taɓa kwanciya ba. Haka mu ma da kai karan kanka, hankalinmu ba zai kwanta ba. Don haka kawai ka yi haƙuri ka bi ta. Duk lokacin da ka buƙaci ganin mu, kai namiji ne za ka iya zuwa ko ka kawo mana ziyara a koyaushe. Amma idan za ka yi aure ka san irin macen da za ka aura. Kar ka yi irin kuskuren da abbanka ya yi da farko. Dan kuskuren ne ya zo yana ba mu matsala a yanzu, Allah dai ya kyauta. Saifuddin da ke jin kuka da ƙyar ya iya haɗiye kukan ya ce, Abba, ni gaskiya ba zan iya bin wannan matar ba. Burin ta fa ta ga cewa ta raba ni da ku kwata-kwata. Abba ya ce, ka taɓa ganin inda aka raba mutum da iyayen shi? Ai wannan sai dai mutuwa. Ya ce, to ba gashi ba Abba, sai biya mata kuke yi har kuna cewa Zara ba za ta koma mun ba. Cikin ɗaurewar fuska Abba ya kalle shi ya ce, muna da hankali, don haka kar ka sake yunƙurin maida mu shashashai. Kar ka sake yunƙurin maida mu shashashai. Abin da kawai nake son ji shine ka gaya min ita mahaifiyar taka ina take nufin ka bi ta. Can gidanta na Kano da na ji an ce ta kai ka ko kuwa Maiduguri. Saifuddin da ke jin wani ƙululun baƙin ciki ya danna abin ya ce, ni ma ban sani ba. Kawai dai ta ce mu ko Kano ɗin nake son in ci gaba da zama to za ta yarda, amma ku ne ba ta son in ci gaba da kulawa wai. Abba ya ce faɗa kawai take, ita kanta ta san ba za ta taɓa iya raba mu da kai ba. Haukar son ganin ka koma gare ta ne kawai ke ɗibar ta. Don haka ka daina tunanin wai za ta iya raba mu da kai. Mutuwa ce kaɗai ta isa ta yi hakan. Sannan ko barinka da za mu yi ka koma wurinta, don ita mahaifiyarka ce da ta haife ka. Hakan ya sa za mu bar ka ba don masifarta ko wani abu ba. Ka fahimce ni. Saifuddin da duk haushi yake ji a ransa ya gaɗa masa kai kawai. Na Abban Kedi ya tashi ya fita daga ɗakin. Saif da ya bi shi da kallo shi ma ya tashi ya fita, duk ransa a ɓace ya tafi. Sai ɗakin Umman Kedi. Sai ganin Abban Kedi ya a can ya je duba Zara da har an mata diresin ɗin inda ta ji ciwo. Haka ma hannunta an samu jinin ya tsaya. Suna haɗa ido da Abban Kedi ya sunkuyar da kansa ƙasa. Fuskar nan tasa babu annuri, yana gudun kar Abban Kedi ɗin ya ce mai me ya zo yi gun Zara kuma. Abban Kedi kuwa shi a tunaninsa ma ko ya zo yi wa Umman Kedi sallama ne za su wuce. Wanda har ya nufi ƙofa zai fita sai kuma ya tsaya ya ce da Saif, kafin ku wuce ka ce da Jamil ya zo, ina son za mu yi magana da shi. Ban san ta ma zan misalta muku abin da Saif ya ji ba, don ko magana ma kasa yi wa Abban Kedi ya yi, wanda yana gama faɗa ya fita ba tare da ya jira mai Saif ɗin zai ce ba. Nan Umman Kedi da Nadiya su ma suka fita daga ɗakin saboda sun fahimci Saifuddin Zara yake son zai yi wa magana, wacce tana ganin sun fita ta tayi da sauri ita ma za ta fita. Saif ya riga ta isa bakin ƙofar ɗakin ya sa ki ya rufe sannan ya kama hannunta. A fusace ya tafi da ita ya manna ta a jikin bango yana kallon ta. Idanuwansa jajir cike da ƙwalla. Da wata irin murya ya ce, ke wace irin yarinya ce mai fallasa sirrin aure da har za ki bi mutane duk ki gaya musu cewa wai ba abin da ya taɓa shiga tsakanina da ke? Gashi duk kin sa Abba sai ganin laifina yake akan haka. Zara da duk ta kame guri ɗaya, ƙwalla ta ba idonta, muryarta na rawa. Muryarta na rawa kuka ta ce, to ba kai ba ne ka gaya wa Umma? A hankali sai bai sassauta riƙon da ya mata yana tuna haka ne fa. Sai kuma lokaci ɗaya ya sake manna ta a jikin bango. Ya ce, ta yaya aka yi to suka san cewa har bayan rasuwar Abba ba abin da ya haɗa ni da ke idan ba ke kika gaya musu ba? Ta ce, to ai duk laifinka ne tun farko. Da baka gaya wa Umma ba ai da ba wanda zai nemi jin ƙarin bayani daga gare ni. Ke kuma wawuya shine sai kika gaya musu ko? Bayan duk ke ce kika hana faruwar komai. To wallahi bari ki ji in gaya miki, yanzun nan zan nuna a Abba cewa har yanzu ke mata aure na ce. Babu wani ɗan iskan da ya isa ya aure ki, ni ne mijinki na har abada wallahi. Nan kawai Saifuddin ya hau zare bel ɗin wandonsa. A tsorace ta saki kuka ta kame jikinta sosai tana ba shi haƙuri. Nan a tunaninta ko dukanta zai yi. Amma sai gani ta ya jefar da bel ɗin ya kuma shiga cire kayan shi.
Nan ta fahimci abin da yake niyyar yi. Aiko da sauri ta buɗe ido haɗe da girgiza masa kai. Bai kula ta ba sai kokawa ya hau yi. Ya toshe mata baki da hannunsa don ma kar ta kira su Abba su ji su wargaza masa shirin su. Nan suka hau kokawa tana ba shi haƙuri tana dan Allah nan fa ɗakin Umma ne, ya yi haƙuri. Ganin ba shi da niyyar yi da gaske yake, nan ta hau dukansa tana ihu tana kiran Umma. Ko da su Umma suka ji ihunta suka zo a rikice sai dukan ƙofar suke, ba za su iya buɗewa ba saboda kiɗin da Saif ya sa. Dole suka zagaya ta ɗakin Abban Kedi don akwai ƙofa a can da za su iya shiga ɗakin. Suka yi sa'a ko ƙofar a buɗe take. Saif gaba ɗaya ya manta da ƙofar bai rufe ba. Sai jiye sun shigo ɗakin. Sai jiye sun shigo ɗakin. Abban Kedi ya nufo shi a fusace ya ɓamɓare shi daga cikin Zara tare da kai masa lafiyayyen mari. Fita daga nan. Ya ce ɗan iska kawai mara hankali, me kake shirin yi? Fita daga nan in daina ganin ka mara kai kawai. Idanun Saif da suka ciko tab da ƙwalla ya tsaya sai huci yake. Yana kallon Zara da tuni Umma ta kama ta, ta sa bedsheet ta rufe mata jikinta. Zara ta rungume ta sosai sai kuka take tana kallon Saif ya juya kawai ya fita daga ɗakin. Yana faɗin lalle shi yau fa ko me zai faru sai dai ya faru. Hajiya zai je ya sama, idan ita ma ta ƙi goya mai baya to kuwa sai dai da shi da Zara a neme su a rasa. Don kuwa wallahi zai ɗauke ta ne ya tafi da ita inda ba wanda ya sani, bari a ce za a raba shi da ita. Jamil da still yana can cikin mota kansa haɗe da sitiyari. Duk abin da yake faruwa shi bai ma sani ba. Haka san bai ji shigowar Saif cikin motar ba sai ji yayi an rufe murfin motar da ƙarfi. Ya ɗauko kansa da ƙyar ya kalli Saif muryarsa a hankali ya ce lafiya ka shigo mota haka? Ina Zara? Ba tare za mu koma ba ne? Saif da duk haushin Jamil yake ji cikin tsawa ya ce da Allah malami ka ja mota mu bar garin nan. Jamil ya kalle shi kawai bai ce mishi komai ba ya lallaɓa ya ja motar suka hau hanyar komawa Kano. Da shigar su garin Kano wayar Saif da ke liƙe tana caji ta shiga ringin. Wacce ya neme ta yau da safe shine ya ganta, wanda shi kwata-kwata ma ya manta da wayar. Ya kalli wayar tashi ransa a mugun ɓace kamar ba zai ɗaga ba, amma ganin Nusaiba ce mai kira ya sa ya ɗaga kiran. Yana ɗaga kiran nata ya ji sai kuka take sosai tana faɗin dan Allah yaya ka yi sauri ka zo, tun ɗazu sai kiran lambar sa Abban Kedi nake ban samu ba. Mom ɗinka ce ta zo da police sun tafi da Umma. Da sauri Saif ya ce me? Wani police station ɗin ta sa aka kai ta? Ta ce ni ma ban sani ba, amma ka fara zuwa gidanta tukun dan bata bi su ba. Sawa kawai ta suka wuce da Umma. Wai idan baka bi umarninta ba, ba za ta sa a fidda Umma ba. Nan kawai ya tsinke kiran ya kalli Jamil da ke tambayar shi lafiya wa aka rufe. Ya ce ba ni motar in ja dawo nan ɓangaren, yau sai na nuna wa matan nan na fi ta hauka wallahi. Cikin rashin fahimtar abin da ke faruwa, Jamil ya yi yanda Saif ya ce, ya ja motar a tsiyace inda Allah ne kaɗai ya sa suka isa gidan mom ɗin shi lafiya. Ya faka motar a bakin gate ya shiga cikin gidan kamar wani zautacce, sai buɗe ɗakunan gidan yake yi yana neman inda zai ga mom ɗin shi. Har Allah ya kai shi ɗakin ta ƙarshe. Har Allah ya kai shi room ɗin ƙarshe da gefen room ɗin ya zama kamar wani fad na daban kan yanda aka yi doguwar hanya ya tafi can daban da sauran ɗakunan. Yana buɗe ɗakin ya ga yanayin ɗakin kamar clinic room. Har ma da patient kwance a kan bed an sanya masa oxygen, amma baya ganin fuskar patient ɗin sosai saboda mom ɗinsa da ke tsaye a gaban patient ɗin riƙe da allura a hannunta za ta yi wa patient ɗin. Wacce jin an buɗe ƙofar ya sa ta juyo da sauri tana ga ya sa ta juyo da sauri a tsorace ta saki allura. Nan gaban sa biye wani irin mugun faɗuwa ya tsaya cak cikin tsananin tashin hankali da tsoro. Ya buɗe ido yana kallon fuskar abbansa da shine patient ɗin. To fa ana wata ga wata. Dan jin dalilin da mom ɗin Saif ta kawo Abba wannan ɗakin, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allahu dan jin yadda za ta kaya. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.